Muku barka da safiya daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban Amurka Joe Biden ya caccaki 'yan Republican, ciki har da Donald Trump, inda ya kira su da masu aƙidar son ruguza ƙasar. Argentina kuwa an yi yunƙurin harbe mataimakiyar shugaban ƙasa Cristina Kirchner a birnin Buenos Aires. Tsohon gwamnan jihar Kaduna a Najeriya ya yi gargaɗin cewa matsawar hukumomi a ƙasar ba su yi abin da ya dace ba kan tsaro, to ko zaɓen 2023 na cikin haɗari.
Abin da aka gada shi ne na Boko Haram a North East. Akwati ɗaya ba ce an kasa zaɓe saboda rashin tsaro ba. Amma yanzu har a Kaduna ma ana ikirari a wani wajen cewa kan ma a zo a yi kamfen na siyasa, ballantana maganin zaɓe.
To har yanzu ambaliya na ci gaba da ɓanna a Najeriya, wannan karan bala'in ya afku ne a jihar Filato.
Fiye da 800 yanzu ba su da gidaje, da yara da mata. Gidaje dai za su kai kusa da wajen 50 wanda ruwa ya riga cika ya lalatar.
To BBC ta kuma kai ziyara ta musamman birnin Fez na Morocco, inda kabarin jagoran mabiya ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Ahmadu Tijjani yake. To amma kafin nan ga labaran duniya, ni ne Jabir Mustapha Sambo. Shugaba Joe Biden ya yi wani jawabi ga al'umma Amurka, inda a ciki ya yi kakkausar suka ga jigajigan jam'iyyar Republican, ciki har da tsohon shugaba Donald Trump. Ya soki take aƙidar tasu da cewa barazana ce ga Amurka. A jawabin nasa na Philadelphia, Mr. Biden ya ce tashin hankali ba shi da wuri a siyasar Amurka. Akan haka ya buƙaci al'umma da su zo a haɗa hannu don kawar da abin da ya kira mummunar aƙidar 'yan Republican.
So I want to say this plain and simple. There is no place for political violence.
Ya ce ina so in sanar ƙarara cewa tashin hankali mai nasaba da siyasa ba shi da wuri a Amurka. Tun farko Mr. Trump ne ya ce idan har ya sake cin zaɓe, zai yi afuwa ga waɗanda ake tsare da su da laifin kutsa majalisar ƙasar a watan Janairun bara. An kama wani mutum Argentina bayan yi wa mataimakiyar shugaban ƙasar Cristina Kirchner barazana da bindiga a gaban gidanta da ke Buenos Aires. Wani hoton bidiyo ya nuna bindiga kusa da kuncinta, amma ba a harbe ta ba.
Argentina's economy minister Sergio Massa called it.
Wakilar BBC ta ce sai dai ministan tattalin arzikin Argentina Sergio Massa ya ce ƙarara an yi nufin halaka ta ne. Ana kyautata zaton cewa mutumin ɗan asalin Brazil ne. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi maraba da zuwan tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya tashar nukiliya ta Zaporizhia, inda ya buƙaci sojoji su bar yankin. Shi kuwa shugaban hukumar nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya Rafael Grossi ya ce tawagarsa za su zauna tashar har sai da hali ya yi, duk da ya nuna damuwa kan yadda ake ta kawo hare-hare kusa da ita. To amma rahotanni sun ce Rasha na buƙatar jami'an na IAEA su yi abin da za su yi su bar wurin ba tare da ɓata lokaci ba. Dama jami'an na son yin ganawa sirri ne da ma'aikatan tashar mafi girma a Turai. Kuna shi waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Colombia Gustavo Petro ya ce zai raba kadarorin da aka ƙwace hannun masu safarar ƙwayoyi da kimarsu ta kai dala biliyan 5 ga iyalan waɗanda rikici wato ya kashe a ƙasar. Kadarorin sun haɗa da gidajen alfarma da ababen hawa da kuma kayan gida masu tsada da aka ƙwace. Kuɗaɗe kuma za a yi amfani da su ne wurin samar da aikin yi ga dubban wato mutanen da rikici tsakanin gwamnati da 'yan tawaye ya kashe da kuma ƙungiyoyin masu wayanda wato ƙungiyoyin masu safarar ƙwaya suka kashe. Mr. Petro, wanda shi ma tsohon ɗan tawayen ne, ya karɓi mulki a watan da ya gabata, inda ya wato ya gayyaci ƙungiyoyin tada ƙayar baya su zo su rungumi sulhu. An buɗe sabbin santoci bakwai da za a riƙa raba tsaftataccen ruwan sha a birnin Jackson na Amurka biyo bayan ambaliya da ta yi ɓanna sosai. Gwamnan Mississippi Ted Reeves ya ce za a girke sojojin ko ta kwana 600 don su raba ruwan ga mutum 180,000 da bala'in ya shafa.
For days now, homes and businesses in Jackson have had no clean running water.
Wakilar BBC ta ce an shafe kwanaki wato gidaje da wuraren kasuwanci ba su da tsaftataccen ruwan sha, yayin da makarantu suka koma karantarwa ta intanet. Tun da farko an buƙaci al'umma da su guji barin ruwa wato da suke wanka da shi ya shiga bakinsu saboda gurɓatacce ne. To amma hukumomi sun ce an fara shawo kan matsalar a hankali. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To kamar yadda kuka ji a kanin labarai, an kama wani mutum bayan barazanar da ya yi wa mataimakiyar shugaban ƙasar Argentina Cristina Fernandez Kirchner da bindiga a lokacin da take gaisawa da magoya bayanta a birnin Buenos Aires. Sai dai bata ji rauni ba saboda ba a kai ga harba bindigar ba. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Mataimakiyar shugabar Argentina ta kasance a wajen gidanta da ke babban birnin ƙasar tana gaisawa da ɗaruruwan masu zanga-zanga da suka taru domin marawa tsohuwar shugaban ƙasar baya, wadda a halin yanzu tana fuskantar shari'a kan zargin cin hanci da rashawa. Hotunan wasu kafofin watsa labarai na cikin gida sun nuna lokacin da wani mutum ya yi ƙoƙarin harbin Cristina Fernandez de Kirchner da bindiga a kai, amma sai ta sunkuyar da kanta kuma bindigar bata tashi ba. An kama wani mutum da ake kyautata zaton ɗan asalin ƙasar Brazil ne a wurin da al'amarin ya faru. Shugaban ƙasar Argentina Alberto Fernandez ya yi Allah wadai da al'amarin.
Estamos ante un hecho que tiene una gravedad institucional y humana.
Ya ce lamari ne mai tsananin gaske da ya saɓa wa ƙa'idojin hukuma da kuma zamantakewar al'umma. An kai wa mataimakiyar shugaban ƙasa hari, kuma an yi ƙoƙarin tada husuma a cikin al'umma. A wani hoton bidiyon kuma an nuna yadda mutane suka yi ƙoƙarin kare mataimakiyar shugabar ƙasar daga ɗan bindigar da ake tuhuma. A kwanakin baya-bayan nan ɗaruruwan masu zanga-zanga na taruwa a wajen gidan 'yar siyasar mai shekara 69 yayin da ake mata shari'a. Ana zarginta da yin sama da faɗi da kuɗaɗen gwamnati a lokacin da take riƙe da muƙamin shugaban ƙasa daga shekarar 2007 zuwa 2015. Idan kotu ta same ta da laifi, to za a iya yanke mata hukuncin ɗaurin shekara 12 a gidan kaso, kuma za a hana ta shiga cikin harkokin siyasa. Ko da yake a yanzu haka Mr. Kirchner tana da rigar kariya, saboda ita ce shugabar majalisar dattawa.
An gaida Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. Sai Najeriya, inda yawan kace na ce da ke kaurewa tsakanin fadar shugaban ƙasa da gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya riƙa jan hankalin wasu 'yan ƙasar waɗanda ke ganin cewa bai dace a ce manya suna fita bainar jama'a suna sukar juna ba. A wannan makon ne gwamnan ya nanata zargin da yake cewar fadar shugaban ƙasa ce ke mara baya ga Fulani 'yan fashin daji kuma ba ta son a taɓa su, batun da fadar ta musanta tana zargin gwamnan da shirga ƙarya. Masu shari'a akan al'amura da yana cewa irin waɗannan sa'insa a kafofin yaɗa labarai na zubar musu da kima a matsayin su na manya. Ga rahoton Ibrahim Isa.
A wani abu mai kama da barin zance, a ƙarshen wannan watan Agustan da ya wuce ne, gwamnan jihar Benue Samuel Ortom a wata hira da 'yan jarida ya jaddada cewa wasu manyan jami'an tsaro sojoji ne suka tabbatar masa cewa fadar shugaban ƙasa ce ta hana su taɓa Fulani 'yan bindiga, don haka duk abin da 'yan bindigan suke yi suna yi ne da ɗaurin gindin fadar shugaban ƙasar. Sai dai ga dukkan alamu fadar shugaba Buhari bata ji daɗin maganar ba, idan aka yi la'akari da yadda mai magana da yawun shugaba Buhari Malam Garba Shehu ya fito cikin wata sanarwa ya yi wa gwamna Ortom wankin babban bargo, yana cewa babu gaskiya cikin maganar, hasali ma ƙarya ce zunzurutu, kuma idan gwamnan yana da hujja to ya kama sunan jami'an tsaron da suka faɗa masa. Wannan dai ba shine karan farko da ake jin ɓangaren shugaban ƙasa da gwamna Ortom suna jayayya da mayarwa juna raddi ba. Ko a bara a daidai irin wannan lokacin, wato ƙarshen watan Agusta, kamar wani shiri, gwamna Ortom ya yi irin wannan zargin, yana cewa da gwamnatin shugaba Buhari ba ta goyon bayan 'yan bindiga da ta sanya su a jerin 'yan ta'adda. Wanda nan ma fadar shugaban ƙasar ta musanta, tana zargin gwamnan da rura wutar ƙabilanci da ƙoƙarin raba kan 'yan Najeriya. Irin wannan sato kasa katsi da manya ke yi ta kafafen yada labarai, kamar yadda masu sharhi akan al'amuran yau da kullum ke cewa, ba daidai ba ne kuma ba girman su ba ne. Alhaji Bashir Jantile masani ne akan sadarwa irin ta siyasa.
Akwai takaici, musamman a ce shugabanni waɗanda su za su yi koyi ga mabiyansu a ce suna wannan, wannan ya zo ya karyata wannan, wannan ya zo ya karyata wannan. Shugaban ƙasa ba ƙaramin mutum ba ne, haka gwamna. Yau wakilin shugaban ƙasa ya faɗi kalma mara daɗi akan shi gwamna na Benue, shi kuma gwamna Benue ya fito ya faɗi magana mara daɗi akan shugaban ƙasa, akwai raini a ciki. Shi babba idan ya yada girmansa sai yaro itaka, shi kuma atun a matsayinsa na ƙarami shi kuma ya raina babba. Wannan akwai takaici a ce ɓangaren shugaban ƙasa da gwamna suna sa'insa.
Bayan takaicin da ke tattare da irin wannan faɗan manya, Malam Bashir Baba da ke sharhi akan siyasa da zamantakewar al'umma ya ce cin fuskar da ƙarami kan yi wa babba a bainin jama'a na nuna taɓarɓarewar tarbiyya.
Bahaushe yakan ce duk wanda ya nuna maka wane ya ce maka wane tsohon banza ne, to tun asali dama yaron banza ne. To maganar gaskiya ita ce tarbiyya ce ta taɓarɓare, domin mu ba haka muka san manya sun raini na baya ba. Domin dai wannan abu da suke yi ba za a kira shi bambancin ra'ayin siyasa ba, domin duk muna kallon jam'iyyun siyasan nan gaba ɗayansu kamar wasu shigifu ne kawai da abu guda ne. Saboda haka mutanen nan, wanda ya gaya ma wannan mara sukari, wancan kuma ya gaya masa ba daɗi, to akwai buƙatar dai su san cewa al'umma suna nan suna kallon abin da suke yi.
Irin waɗannan manya, kamar yadda Alhaji Bashir Jantile ke cewa, akwai hanyoyin da za su iya bi na girma da arziki, sai magana ta fahimta.
Shugaban kasa a matsayinsa na shugaban Najeriya, duk sanda yake son iga gwamna Ortom zai ɗau waya ya buga masa ice izo su tattauna abu domin jagorori na al'umma su samu mafita a cikin wannan abu, ba a kai kasuwa ba. Haka shi kansa gwamnan Benue din yana da matsayi da zai tashi a matsayinsa na gwamna ije iga shugaban kasa, duk da jam'iyyar da ke ba ta gwamnati ba ce, amma shi ne wakilin shugaban kasa a wannan jiha, ije iga shugaban kasa su raba ɗaki su tattauna, ya faɗi matsalolin, kuma shugaban kasa ya faɗa masa mai za a yi. To haka idan dai ba a yi wannan ba, to zai ci gaba cewa za a wani 'yan baya Najeriya tana cikin matsala domin shugabanci ya lalace.
A Najeriya dai an fara tunkarar babban zaɓe, kuma a irin wannan yanayi ana zargin abokan hamayya kan yi wasu kalamai ko kitsa magana da nufin ɓata wa juna tafiya. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To har yau a Najeriya, jigajigan jam'iyyar PDP na ci gaba da bayyana girman matsalolin da ke kawo ƙasar cikas ta fuskar ci gaban ƙasa da bunƙasa tattalin arziki da ma inganta tsaro. Tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Alhaji Ahmed Muhammad Makarfi, ya ce idan aka sake baiwa jam'iyyarsa ta PDP dama a zaɓen 2023, to za su kyautata al'amura. Ga hirarsa da Yusuf Tijjani.
Kaga dai duk wata ƙasa da za ta dogara a kan cewa kusan komai za ta shigo da shi ne tana cikin wahala, kuma kusan yadda muke kenan a Najeriya. Ya kamata a ce gwamnati ta shimfiɗa abubuwa a ƙasa wanda za su haɓaka sarrafa abubuwa daban-daban da na ci da na amfani da su, har ma wasu ma a rinka fita da su. To haka ne zai sa kuɗin ƙasar Najeriya naira ya ƙarfi. In kuma ya ƙarfi, wannan kaga ba ƙaramin al'amari zai kawo na ci gaba a tattalin arzikin ƙasa ba. Abin da ya ƙara sa abin ya munanta shine matsalar tsaro. Ba inda za ka gina ba wai tattalin arziki ba, kusan komai na rayuwa in ba tsaro. An yi sakaci da dama akan fuskantar wannan al'amari, kuma ana kashe kuɗaɗe da yawa akan a samu wannan tsaro. Amma in ka koma daga abin da aka sani cewa ya yi zafi a North East a lokacin ma ai an fara shan kanshi, tunda har an samu an yi zaɓe a ko ina a wannan yankin a 2015. Amma yanzu kalli inda North West ta zama, ita ma North din ba lafiya aka samu ba. In ka shiga North Central yana nan, in ka je kudu yanayin nasu daban. Wannan a Najeriya noma ma yana gagara, kasuwanci tana gagara, zumunci yana gagara, kusan abubuwa da dama suna gagara.
To amma akwai waɗanda ke ganin cewa matsalar tsaro matsala ce da ba Najeriya ce kaɗai ta tsaya ba, domin matsala ce da za a iya cewa gama gari.
Kowace ƙasa na da irin, me yasa ƙasar Nijar ba ta da abu ya ɓaci kamar tana da ɗan shi a ɗan gefe inda muke da iyaka da su. Sauran makwatan mu suna da ɗan shi a ɗan abun nan, amma ba ruwan dare. Da me yasa Ghana ba su da shi? Me yasa Togo da me yasa duk ba su da irin namu? Me yasa Kamaru ba su da shi? Kuma ana cewa saboda makota, dan fa lafiya da zaman lafiya da ci gaban mutanen Najeriya, in ya kama mu ƙara kallon dangantakanmu da makwabta ne fa sai ba wata ƙasa a duniya da za ta yadda ta tsaya cikin wani yanayin da ita dai sai dai ta cutu, sauran na amfana. Saboda haka magana ne na shugaba kwarkwara, kai kishin ƙasan ka tukuna kafin kai maganan wai wani haɗin kai ko na ƙasashe kaza ko na ƙasashe kaza. Amma ba mu mu zama kawai sai dai kawai girma kawai ana tura mana ƙasa, ana cewa mu ne masu girma kaza kaza, amma ana cutar da mutane daban-daban. Shugabanci mai ƙarfi wanda jam'iyyar PDP za ta ba da, wannan abun da za a duba kenan.
Domin a kare abin da watan zai amfani ƙasar nan tamu da jama'an ƙasar.
Amma ita gwamnatin cewa take matsalar tsaro ta gade shi ne a wajen ku ai, gwamnatin ku da ta shuɗe.
Abin da aka gada shi ne na faɗa cewa abin Boko Haram a North East. Ko shi a kan lokacin da gwamnatin PDP ta bada mulki an fara shawo kan shi, shi ya sa ma aka yi zaɓe a ko'ina a North East nan. Akwati ɗaya ba a ce an kasa zaɓe saboda rashin tsaro ba. Amma yanzu har a Kaduna ma ana ikirari a wani wajen cewa kan ma a zo a yi kamfen na siyasa ballantana maganin zaɓe, wanda bai taɓa faruwa a baya ba. Ya dibi yaɗuwan shi. In an gaji abin da yake North East, ai za ka gaji abu ne don kai matsalar shi, abin da ka ce za ka yi magani kenan. Amma maimakon maganin sai ya zama ruwan dare kusan ko ina misali nana.
To a tunanin ka me ya kamata su yi ne ita wannan gwamnatin don kawo ƙarshen wannan matsala?
Shugabanci ne, ana ba da kuɗaɗe in ka duba don wannan yanayi ya ake amfani da kuɗaɗen nan, kuma in ka ba mutum mukami in yi aikin shi yadda ya kamata sai ka saka masa da alheri, in ya kasa tunda kai ne shugaba ka sa abin da ya kamata kai cikin gaggawa.
Alhaji Ahmed Muhammad Makarfi, tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon shugaban jam'iyyar PDP a Najeriya. Ku kasance da mu a shirinmu na Gane Mini Hanya a gobe Asabar don jin cikakkiyar hirar. Haka ma wannan hira na nan a shafinmu na intanet bbchausa.com da za ku iya samu a wayoyinku na salula. To da haka agogo ke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Kaduna, Najeriya. Kuna sauraron shirin safe ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kun ji cewa Argentina kuwa an yi yunƙurin harbe mataimakiyar shugaban ƙasa Cristina Kirchner a birnin Buenos Aires. Mene To yanzu kuma bari mu tafi Kwantagoran Najeriya. Wato a jihar Filato kenan, hukumomi sun ce gwamman gidaje ne suka rushe sanadin ambaliya a wasu sassan jihar. Ruwan saman da aka samu kamar da bakin ƙwarya a ranar Laraba ya sa ambaliyar ta yi wannan gagarumar ɓanna. A jihar Neja ma hukumomi na can suna ƙoƙarin tantance ɓannar da ambaliya ta yi musamman a yankin Kwantagora. Ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Ɗaya daga cikin waɗanda ambaliyar ta shafa a Jos, babban birnin jihar Filato, ya ce dududu awa 4 aka yi ana ruwan saman, amma ya sanadin rushewar gwamman gidaje da lalacewar dukiyoyi. Mutumin ya ce a yanzu iyalai da dama a gidajen 'yan uwa suka raɓe.
Wanda ya zamanta cewa kana kallon gidanka zai rushe, ruwa ya tafi da shi ba yadda za ka yi. Wato dukiyoyin mu ruwa ya tafi da su, wanda inda muka yi wa Allah godiya ambaliya ba ta same mu a cikin yanayin dare ba. Domin wannan ruwa da ya zo mana da a ce a dare ya zo, to lalle bayan asarar dukiya to za mu samu matsaloli na asarar rayuka ma.
Yanzu to wani hali jama'a suke ciki?
To, ga mu dai a cikin halin ni'asu, domin gidaje wanda Allah ya sa ruwa ya shiga gidan shi bai rusa mai gida ba kuma a jike. Wanda kuma ruwa ya rusa gashi ana neman kwanon da za a samu a rufe gidan, abin ya gagara. Halin da ake ciki yanzu gaba ɗaya mutane ana cikin damuwa da tsimuwa da halin da ake ciki cikin wannan al'amari gaba ɗaya.
Me hukumomi a birnin Jos suke ce muku?
To, babu wani zance daga gwamnatin jihar har yanzu, don ba mu ji komai daga gwamnatin jihar Plateau ba.
Na tuntuɓi muƙaddashin sakataren hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Filato, Mr. Chuwan Jisha, don jin ɗaukin da suka kai wa mutane. Sai dai ya fara ne da mun ƙarin bayani kan girman ambaliyar.
Gaskiya mutane suna da yawa, shi yasa na ce maka ba na son ce fiye da 1000, amma gaskiya mutane fiye da 800 yanzu ba su da gidaje, da yara da mata, amma households gidaje dai ina gani za su kai kusa da wajen 50 wanda ruwa ya riga cika ya lalatar da.
Amma kamar me yasa ake samun jan kafa na kai taimakon nan har wasu suna kukan cewa ruwa ya tafi da gidajensu, suna nan ba wurin kwana, sun rasa ya za su yi?
Kaga state namu yana da su damuwa iri-iri, so abin ma ya ma local state government nauyi sosai. Ni na san muna kan ƙoƙari yadda za a tara kayan taimako a ja kai ma mutanen nan.
A jihar Neja kuwa hukumomi ne suka dukufa don ƙididdige yawan asarar da aka samu sanadiyar ambaliyar ruwan a Kwantagora. Shugaban hukumar bada agajin gaggawa na jihar Ahmad Ibrahim Inga ya ce za su ƙara tura tawaga ta musamman da kayan aiki yau Don tallafawa mutanen da ambaliyar ta shafa.
Jami'an mu sun fita, duk da yake kasan ruwan ba ma ya tsaya ba ne kawo lokacin da muke tattara waɗannan bayanai, so suna bin anguwanni anguwanni inda wannan abun ya yi munin gaske, suna tattara bayanai don ganin wani irin taimako gwamnati za ta iya mai al'umman da wannan abin ya shafa. Kuma yau ɗin nan in Allah ya yarda mu ma za mu tashi don mu je mu ƙara jajanta mu mutane, mu kuma yi abin da ya kamata a hukumance don mu ga ya za a yi a taimaka musu.
Dama dai hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi gargaɗin cewa wasu jihohi za su fuskanci ruwan sama kamar da bakin ƙwarya na tsawon kwanaki 4 daga ranar Laraba har zuwa Asabar. Kuma dama tun kafin shi ɗin ma ana ta kokawa da ƙaruwar ruwan saman da manazarta ke cewa a wasu lokutan ake shafe tsawon kwana ko wuni ana yi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu ga wannan sanarwa.
Kin alkawari Hausawa suka ce cikawa. Shin Gombawa za ku iya tuna alkawarin da gwamnan ku Alhaji Inuwa ya yi muku lokacin yaƙin neman zaɓe?